من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda kuka kasance a wannan gari, ko in ce a wannan ƙauye na unguwan Kanawa, ko na unguwan Kanawa a wannan garin Bauchi a bayan Federal Poly. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Zulhijja na da kwanaki 18, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da shekaru 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Topic ɗin da aka bani shine tarbiyyar 'ya'ya mata. Shine topic ɗin da aka bani in gabatar a wannan masallaci na unguwan Kanawa bayan Federal Poly. Wannan shine. Da fatan yar uwa zaki mai da hankali, ki ga irin matsalolin da ake samu game da tarbiyyar mata. Akwai abubuwan da kika sani, akwai abubuwan da baki sani ba, wanda ya zama miki dole, ya zama miki wajibi ki mai da hankali, ki gane eran da muke ciki, ki gane kuma duniyar da ake ciki, da 'ya'ya matan da iyaye matan. Ki gane abin da zaki gyara wa 'ya'yanki da jikokinki, 'ya'ya matan su ji abin da za su gyara. Ki sani wani abun ba wani ba al'ada ba ne, jikin mace ne yake bukatan haka, al'adan ɗabi'an jikinta ne yake bukatan haka. Saboda haka dole a taimaka mata a matsayinta na 'ya mace. Bayan da zaki ki goyo babu tarbiyya ciki. Idan an ce tarbiyya, me ake da tarbiyya? In an ce tarbiyya, tarbiyya ana nufin reno, reno na ruhi, reno na gangan jiki, reno na dukkan al'amura. Mun gane wannan game da ɗan adam. Mun gane reno na ruhi, reno na gangan jiki, reno kuma na yanayin ɗan adam. Mun gane? Kamar wannan abin ya ɗauke ni. Muna gane wannan? To, a cikin yanayi da zaki gane in an ce miki tarbiyya, tarbiyyan nan, wannan reno ya ake sa? Da yawa da cikin mutane suna renon ma ba su sani ba. Kun ga idan muka lura za mu samu cewa idan aka yi reno za a gani kamar tarbiyyan ya mace, kamar uwa ce kaɗai take tarbiyyan ya mace, wanda tarbiyyan ya mace bai fada akan ya mace kawai ba, har da 'ya'ya maza, tunda akwai uba. Tarbiyya baya taɓa kasancewa sai ƙarƙashin uwa da uba, domin uba shine mai kawo ci da sha da sutura. Uba shine mai bayan ci da sha da sutura, mai ba da gida da rashin lafiyan 'ya'ya da waye duka shi yake kulawa. In ya barki, in ya tattala miki, ya tare ki, ya tsare mutuncin gidansa, mutuncin iyalinsa, watan har da 'ya'yansa da matansa da kowa da suke karkashinsa, ya tare mutuncinsu da kimarsu da darajarsu. Haka ne? Now, idan muka duba wannan sai mu ga in an ce tarbiyya na farko wa 'ya mace, abin da ake nufi shine zaɓen uwa da uba na gari. Zaɓen uwa da uba na gari. Wallahi bayan Allah mu sani cewa duk lokacin da kika yi kuskure, ko yayi kuskure, ko muka yi kuskure wajen zaɓen miji na gari, to kin gama ɓata tarbiyyarki har abadan abada. Kin gama ɓata tarbiyyarki har abadan abada. Idan ana maganar tarbiyya, ba ana maganar yana da kuɗi ba ne. In ana maganar tarbiyya, ba ana maganar ɗan uwanta ba ne. In ana maganar tarbiyya, ba ana maganar an san shi a anguwa ba ne. Ana maganar isansa, ana maganar tarbiyyarsa, ana maganar abin da zai bayar wa al'umma, shi yake magana. Ana maganar ita karan kanta da za a aura, abin da za ta ba da al'umma, wanda zai dawo a kanta, al'umman nan su yi alfahari da ita cikin abin da za ta haifa, domin su ne al'umma. Ilimin addini da ilimin zamani ya yadda cewa kaso 80 zuwa 85, wasu suka ce har 90, uwa ce take ɗaukan wannan kason.
Wajen tarbiyyar 'ya'ya, uwa ce take ɗaukan wannan kasan. Abin da ya sa dole ya zama dole, ya zama dole ki mai da hankali, ya zama dole ki underline wannan waɗin, dole wajibi ki nema wa 'ya'yanki uba, uwa nagari. Ka nema ma 'ya'yanka uwa nagari, ki nema ma 'ya'yanki uba nagari, ya zama dole, because wannan su suke dawowa. Illan da yake wa 'ya mace shine, 'ya mace tana da wani illa da yake mata idan ta yi zina a rayuwa. Idan mace ta kuskura ta yi zina a rayuwa, wallahi malamai suka ce sai ta haifa generation 10 10, dole sai an samu zinata a zuriyanta. Generation 10 da muke nufi, generation 10, idan yanzu ni ba ni ne Juwairiya ba, ko ba zan aihu ba, su ne generation na farko. Wannan ma za ta aihu ba, su ne generation na biyu. Wancan ma za ta aihu, generation na uku. Wancan ma ta haifa, generation na huɗu. Wancan ta haifa, biyar, shida, har 10. Ai an gama da zuriyanku. Haka ne ko? Good. A mahaifan ya mace, idan maniyin zina ya taɓa mahaifarki, in maniyin zina ya kuskure ya taɓa mahaifanki, wannan mahaifan, baiwar Allah, barin gaya miki, yana wahala dattin mahaifan nan ya fita, dan ba zai fita ba. Haka zai zauna yana ɗiga. Kina da auren ma yana ɗiga akan 'ya'yanki, wallahi yana ɗiga akan kayanki. Kina ji? Allah subhanahu wata'ala shine gafurur rahim, Ubangiji rama, Ubangiji kiya zai yafe miki. Kin yi zina, zai yafe miki, amma illan yana nan kuma a mahaifanki yana ɗiga. Saboda haka duk abin da kika zaki a rayuwa, ki guji zina. A musulunce za ki iya yanzu wasu su tare ki. Idan wasu suka tare ki yanzu, sai su gaya miki cewa yanzu da suka tare ki, misali za suna so su kashe ki, sai aka ce ki furta wani kalma. Kalman nan zai iya fitar da ke a musulunci. Sai saɓanin ranki, sai kika furta wannan kalman, kin fita. Allah ya san kin faɗa wannan kalman ne don su ki cece ranki, amma abin da yake zuciyanki ba haka ba ne. Amma banda zina, ba yanda za a tsoratar da ke da zina, ki da zina, ki yadda a yi zina da ke, saboda ko za ki yi wa al'umma illan da ba zai fita ba. Amma yanzu idan kuka duba zina, da wallahi a ƙauye yana wahala a yi zina a ƙauye. Yanzu ba 'ya'ya mata ne suke zina ba, ba 'yan mata ba, ba zaurawa ba, har matan aure su ma zina suke. Ta yaya za ki mahaifan da kika ɓata shi, kika lalata shi, ta yaya za a yi wannan mahaifan ki ɗauka ki ce za ki haifi 'ya na gari da wannan mahaifan? Kin san kin yi wa kanki illa, kin yi wa al'umma illa, kin yi wa danginku illa, kin yi wa musulunci illa. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da za ki gane shine Allah da kansa ya ce mana la taqrabu zina, kar mu kusance zina, kar mu kusance zina. Ke uwan kenan ake baki wani da za a aure ki, ki tabbatar da kin tsaftace rayuwarki, kin tsaftace kanki, kin gane cewa ke mace ce wanda ake jiranki, zaki haifi ya, zaki haifi 'ya'ya, walau maza ko mata. Idan kika zamanto kina alfahari da irin yanda kanki yake, to zaki ba da tarbiyya kanki tsaye. Ba za ki ɓoye a ɗaki kina kuka kina cewa, "Oh, ni yanzu ya rasa ma yadda zai, ni ma fada na yi kaza, ni ma fada na yi kaza, ni ma fada na yi kaza." Mun gane wannan? Saboda haka mu duba mu gani neman ya daga bayan wannan, dole ki zamanto mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dolen ki. Ta yaya zaki uwa ki zama mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Uwa dole ki zamanto mai sallah akan lokaci, because ke ce zaki ba wa ƴaƴan tarbiyya. Dole sai kin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kina da ilimin addini, kina da ilimin zamani daidai gwargwado. Ko da baki je makarantar ba, kin nema wani ilimi da kika sani.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.